Da gane shi da bayaninsa ba kowa ba ne da iya, sai uqala, sai mutane masu hankali, sai wanda Allah ya ba su rabo. Yanzu ko a cikin mu akwai wanda zai yi magana ba kowa zai fahimci maganarsa ba, sai an samu wani ya yi ƙarin bayani, ba haka ba ne? Sai da haka in ka ga to kai ne baka fahimta ba. Yasa kai tsaye dole za a bi manzon Allah ne, sawa'un kana ma amara bihi fil kitab, abin da manzon Allah ya umarni da shi yana cikin littafin Allah, yana cikin Alqur'ani, aw lam yakun fi, ko baya cikin Alqur'ani. In dai umarnin ya inganta, ya tabbata ta hanya ingantacciya, shine ya umarnin, to dole za ka biyayya. Fa innahu utiya alkitaba wa mithluhu ma'ahu, mun ji hadisan a baya, amma littafi da kuma abin da yake kwatankwacin sa tare da shi. Walam ya'mur bi ta'ati ulil amri istiqlalan, amma Allah bai umarni ka bi jagorori kai tsaye ba, bala hadafa al-fi'l, sai ya share fi'ilin, wa ja'ala ta'atuhu fi dimni ta'ati rasul, sai ya sanya bin jagorori na addini da na siyasa da na rayuwa da na gidan soja da na 'yan sanda da na ko na ina suna cikin bin manzon Allah ne. Idan za ka bi kowa ne inda binsa babu saba wa manzon Allah. Kowa idan binsa akwai saba manzon Allah, dawowa baya ake. Ƙwarai kuwa, dan shi din aka ji filin kiyama ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Kuma shi ma kuma ya san haka. Wa min al-muttafaq alayhi, har wani arna ya ce lalle ga in dai za a tashi alkiyama, to alkiyama ba wanda ya kai manzon musulunci girma. Abubuwa ya duba ya ga duk duniya ba sama da shi. Na'ura aka ajiye mai jini, wata automatic, aka tambaye ta, ana tambaye ta komai ta ba da amsa. Sai wani ce bari mu jarraba. To duk mutane tun da Allah ya duniya daga farko har ƙarshe waye fi kowa? Da ta sai ta ce manzon Allah. Wallahi na'ura ta ce manzon Allah. Wannan wanda aka yi tambayar a gabansa, aka bar tambaya, shi ke ban labari. Ta ce the prophet of Islam shi ne fi kowa, duk na gun kowa ita baya. Eh, na'ura. Shi da kaga wannan fa, in dai aka alƙiyama, aka tashi alƙiyama ba, wannan manzon ya fi kowa. Ya zaman lafiya ɗan adam ya bi shi kawai. Ya fi kowa hankali, shi ya fi kowa tunani, shi ya fi kowa tarbiyya, shi ya fi kowa kara, shi ya fi kowa kyau, shi ya fi kowa adalci, kuma shi ya fi kowa san al'umma. Ba wanda ya kai san al'umma. Sallallahu alaihi. Manzon Allah fa, Aisha ta ce idan hadiri ya taso, ta ce wallahi baya ya shiga, ya fita, ya zauna, ya tashi, idan sai ja. Ta ce ya Rasulullah, ruwa ba zai ce ke irin wannan hadirin Adawa suka gani suka zata ruwa ne. Allah ce bal masta'azaltum bi, kar ko al'umma da za a halakar sai an fara ruwa. Ce alhamdulillah. Sai da tausayin al'ummarsa, san al'ummarsa. Da Allah akwai wani shugabanka da ana ruwa ina tunanin ɗakin kai na gaba, kuma ka zo ka bi shi, ba ka bi manzon Allah ba. Ana layye da kai, manzon Allah ya ji ƙara mai tashin hankali, kafin kowa ya tashi manzon Allah ya je ya warware kes ɗin. Ana tunanin ina manzon Allah, sai ga yaran da ce koma lafiya da ba matsala. Jagora kenan, cikakken jagora. To bari in samu gaba a garin makalla ya haƙuri. Kaga dole ne wa min al-muttafaq alayhi, na daga cikin abin da aka ittifaqi a kansa inda ulama, a gurin malamai, anna ar-radd ila Allah inma huwa ar-radd ila kitabillah. Mai da abu zuwa ga Allah shine mai da abu zuwa ga Alqur'ani. War radd ila rasul, mai da abu zuwa ga manzon Allah, huwa ar-radd ilayhi fi hayati, shine a mai da wannan abun a lokacin yana raye, a saurari me zai faɗa. Wa ila sunnatihi ba'da wafati, in kuma ya bar duniya to sai a koma zuwa ga sunnarsa, abin da ya aikata a raye. Suka ce tarihi mai ta kansa yake, wallahi zai wahala ka samu wata qadiyya a yau da za ta faru da kai ko da waninka, baka samu irin wannan ko mai kama da ita ta faru a lokacin manzon Allah, manzon Allah ya hukunci. Zai wahala. Allah kawai mai ta abin yake daidai kawai tafiyar zamani, wannan ta shiga rigar zamani. Yasa babu wani uzuri na ɗan adam ba zai bi manzon.
Duk abin da ya same ka da kai da ɗan uwanka, wallahi koma sai ka tada irin wannan ya samu ka hukuncin da manzon Allah yi, kawai ka je kai, baka da kes, baka da matsala. Saboda ka babu wani uzuri ka ce wai yau abin ya faru ka ce manzon Allah bai da sai. A'a, wallahi yana da shi, yana da shi. Duk abin da yake faruwa a yau manzon Allah da sai a kansa, sai dai baka je ka karanta. Sai ka shawara dan adam ya koma zuwa ga manzon Allah sai ya fito, sai ka zama dan gatan Allah, dan sai Allah ya soka. Da Allah ya so kuma ka huta. Warraddu ilayhi fi hayati wa ila sunnati ba'da wafati, wa anna dhalika min shurutil iman. Wannan kuma cikin sharɗan imani, su ne sharɗan imani. Dan adam baya wannan, dan Allah ya ce ya riya imanin sa ne. Yasu nuna suna riya wa annahum amanu bima unzila ilayka. Riyawa ne ba Allah bai da imanin ba ke. To dan adam Allah bai da imanin sa wanda yake a duniya akwai matsala ba ke. Idan ba Allah bai yarda da imanin mutum ba, ba wani aiki da dan adam zai Allah ya karɓa. Allah ya kare mu. Sai mu tashi gaba ta shida kenan. Abin da na faɗa daidai daga Allah ne azza wa jal, kuskure na wa Allah ya mun afwa, Allah ya mana afwa, Allah ya tabbatar da mu akan siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhanaka wa bihamdika.